شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه.
الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yau Alhamis, 21 ga watan Sha'aban, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1446, daidai da 20 ga watan Februari shekara ta 2025. Wannan ne tafsiri na 41 a cikin ayoyin Suratu Zumar. Muna gabatar da shimfiɗa da sharan fage da muka yi mataki da mahimmancin lokaci, yadda za ka ci moriyan shi ya zan baka yi asaran shi ba. Mun gabatar da takaitattun bayanai a wancan zama da ya gabata, a inda a yau Mala ya ce majalisuna alladhi jalasnahu min yawmi bada'ana ila al'an. Kun ga wannan zama da muka yi a yanzu, tun daga ran da muka fara zama a nan muna gabatar da karatuttuka, nasihohi, wa'azozi. Ka waiwaya ka hango shekarun da muka yi zuwa yanzu ɗin nan, la ya'udu hazal waqtul ladhi surafa fihi. To waɗannan lokuta da Allah maɗaukin sarki ya yi mana dama ya ba mu iko a kansu suka wuce, to waɗannan lokuta ba za su taɓa dawowa ba. Mu da muka zauna wa'azi kenan, karantar da Alkur'ani, mu da muka zauna karantar da tauhidi, mu da muka zauna muna nasihohi da wa'azozi, lokacin ya wuce, ba zai dawo ba. Ina ga kai ɗan uwa da ka zauna karta ko ludo ko sunuka ko ƙwallo ko kallon fim ko zaman gulma da tsegumi, ko ka je club inda ake shaye-shaye, ka je club inda ake ayyuka na ɓanna da suka bijire suka kangare makarantarwar musulunci. Jama'a, muna gane wannan? Ka auna ka ga lokacin ya wuce, ba zai dawo ba. Kamar yadda muka je dare da yini 'yan rahoto ne a kanka, lissafi suke yi, ɗaukan hotuna suke yi, za su kai rahoto a kanka a ranar tsayewa. Ka shirya ba Allah maɗaukin sarki ansa na abin da ka aikata?
Nawa za ka biya wannan lokaci wanda ya riga ya shuɗe? Jama'ar Annabi, kuna fahimtar wannan? Yanzu lokacinka na ɗazu ba zai dawo ba. To yanzu za ka lissafa riban nawa ka samu a lokacin da ya wuce, da shi wannan riban zai amfanar da kai a ranar lahira ko ya cutar da kai. Riban nawa ka samu a wannan rayuwa na duniya da za ka ci moriyan shi yanzu, da kuma zai amfane ka a rayuwanka na anjima, na gobe, na jibi, da sanda ƙarfinka ya ƙare. Haka za ka riga awo. In ka san in ka zauna a nan ba amfanin da zai maka a lahira, ba amfanin da zai maka a duniya, to kar ka zauna. Shi ne abin da muke nufi. Jama'ar nan, mun gani shi mumini ba wanda ya kai shi sanin kima da amfani da daraja na lokaci. Ba wanda ya kai shi taka tsantsan da kaffa kaffa na karya asarar lokaci da daman da ya samu. Duk wanda ba mumini ba, jama'a, rayuwa yake da ka tafiya yake sakakakaka a cikin rayuwar nan, bai san madosa ba don bai da manufa. Shi yasa kai da kanka za ka iya gane kai waye, kai muminin ne ko muna mumini. Jama'ar Annabi, kuna fahimta? Idan ka ɓata minti 5 da baka amfana da za ka ci moriyan shi a lahira da duniya ba, to kai kwana 5 kana kuka, ana maka jaji, ana zuwa maka ta'aziyya, kuma kai ta tuba kana afi har Allah madaukin sarki ya yafe maka. In ba haka ba, sai ya zama maka dalilin da na sani a ranar gobe. Allah ya sauwaka. Walau ijtama ahlul alam an ya'udu hadha alwaqti la ya'iduhu abadan. Da mutanen duniya za su taru kaf, malamai da jahilai, shugabanni da talakawa, masana kimiyya da kowa, su yunƙura su hoɓɓasa na su dawo maka da lokacin da ya gabata, wallah ba za su iya ba. Minti nawa da fara tafsirin nan, akwai wanda duk duniya ya isa ya da lokacin? Ya riga ya wuce. In mun bi Allah a ciki, mu za mu amfana. Idan mun yi sakaci da bin Allah, to mu ne za mu kuka, mu ne za mu da na sani, mu ne abin zai zama mana matsala a tare da mu. Ban gano wannan? Yasa ina tausaya ma waɗanda rayuwarsu yake ƙarewa a zaman hira. Karatun Alkur'ani ba shi suka mahimmantar a wannan lokacin ba. Zikirori ba su ne abin da suka runguma abin yinsu ba. Sai dai kawai su ta zuba, su ta surutu, suna ba mala'ikun Allah aiki mara fa'ida. Domin in ka ce subhanallah, aiki ne mai fa'ida da ka ba mala'iki zai rubuta ya kai ma Allah, za a biya ka. Amma hira na barkate na ba gaira ba dalili, aiki ka ba shi mara fa'ida wanda ba amfanin da zai maka, sima in gulmace ko tsegumi ya zama maka matsala. Allah shi kiyaye. Malai ce li'annahu, domin kun ga wannan lokaci, intaha min a amarina, ya riga ya tafi. Numfarfashin da ka numfasa a ciki ya tafi, ba zai dawo ba. Kyaftawan irin da ka kyakkyafta ya tafi, ba zai dawo ba. Abin da duk kai, tattaki ne, zama ne, kwanciya ne, ko menene, ya riga ya yi minusin ɗin wannan daga cikin rayuwanka.
Ka ƙara matsawa da tunkarin kiyama, kana tunkarin hisabi, kana tunkarin tsayuwa. To me ya kamata ka yi, ɗan uwa? Shine wannan lokacin ka utilizing nashi, ya zama mai mahimmanci don ka amfana da shi. Wa kad aqsama Allahu bihi li'azmatihi. Gashi ko Allah madaukin sarki ya yi rantsuwa da lokaci saboda girman lokacin. Fa innahu umruka, ai wannan lokaci shine rayuwar taka, ai rayuwan kenan. Wa hayatuka, rayuwan ɗungurungun yana cikin lokaci ne. Domin me rayuwa? Wa huwa daqa'iuka wa thawanika, mintoci ne da sakwanni. Tattaruwan sakwanni ke haifar da minti, unguwannin mintuna ke haifar da awowi. Hauhawan waɗannan awowi suke haifar da kwanuka, haɗuwansu su ne suke zama rayuwanka. Wa hadha zaman azimun, wallahu azza wa jalla yuhasabu an-nasa yawmal qiyama ala zaman. Shi ko Allah madaukin sarki fa ku sani, kar wanda ya gafala, yana can ya kasa ya tsare. Wallahi sai ma kowa hisabin da ya dace da shi akan zamanin shi. Mun gano wannan? Yininka da daranka tattaruwansu su ne zamani. To Allah maɗaukin sarki saboda muhimmancin wannan zamani sai maka hisabi a kan shi. Fa yaqulu subhanahu wa ta'ala, Allah maɗaukin sarki ya ce, ƙala kam labistum fil ardi adada sinin. Za a tsugunar da duk wani bil adama a ranar kiyama. Mala'iku za su yi mai tambaya, za su ce da su, kam labistum fil ardi, wai shekaru da kwanuka nawa ne kuka yi zamanku a duniya? Adada sinin, shekaru nawa kuka yi na adadin shekarun da kuka zauna a duniya? Ban gano wannan. Shekara nawa ka yi? Qalu labisna yawman aw ba'da yawm. Sai su ce, ya Allah, ai mun zauna yini ɗaya ne. Kun san yini daban, dare kuma daban. Shekarun da ka yi haka fara furfurewa, to wayan ka je lahira Allah maɗaukin sarki ya ritsa ka, aka tambaye ka, kam labistum fil ardi adada sinin, wai shekaru nawa kuka yi a duniya? Sai ka ji ɗan shekara 300, ɗan shekara 700, ɗan shekara 900. Don kun san tafiya ake yi, lokaci da shekaru suna ƙara mai raguwa har ya kai irin shekarun da muke. Kamar yadda farko halittar Allah madaukin sarki da ya shirga-shirga aka yi mutanen farko, walfa-walfa suke, tsawo da faɗi da ƙarfi. To ana matsan kiyama ne abin yake ƙara ragewa, yake ƙara tauyewa. Ban fahimci wannan da kyau ku? To waɗanda suke manya-manyan shekaru irin wannan sai suke labis na yawman aw ba'da yau, yini muka yi a duniya duka, ko ma wani ɓangaren na yinin, ba fa kwana ɗaya ba. Saboda abin da suka gani, duniyan ta zama ba'a, ta zama wasa, dukkaninta an cure ta. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udu. Lissafin yini ɗaya a lahira daidai yake da lissafin shekarar 1000 na duniya. Idan za a lissafa yini na lahira, to bari ku ga daga hijiran annabi zuwa yau har yanzu ba a kwana a lahira ba. Sau da yinin lahira shekara 1000 ne.
In ka hada da daren lahira da yinin lahira, shekara nawa? 2000. Hijira ko yau 1446, har yau ba kwana yini da rabin dare ba. Mun gano wannan? To ko yinin hisabi 50,000 sana, shekara 50,000 ne yinin da za a yi mabayi hisabi. Idan aka kunna kiyama aka tsaida ta, sai an shekaru 50,000. Ka shirya wannan tsayuwa? Ka shirya jira? Mai ka aikata don ka samu sauƙi da sassauci a wannan yinin? Ko minti ko awa ko kwana 50 aka ce ka yi a tsaye kana bin layin mai ko kana bin layin tallafi, tsakani da Allah wannan tsayuwan za ka iya shi kuma da daɗi? Ballantana tsayuwa na zillimi, Tsayuwa na zillimi, ɗan uwa, kake wasa, kake shan da kewa game da shi. Don me ba za ka yi amfani da lokacinka na nan gidan duniya ka yi abin da in ka je lahira za a ce a kai ka inuwan al'arshi ka shakata ba? Don me, yar uwa, ba za ki yi abin da za ki shiga cikin mutum 70,000 ɗin nan da Annabi ya ce ana fara kiyama za a kai su aljanna ba hisabi ba uquba? Dan adam, ka ɓata lokaci ga abin da bai da amfani, harka na disco, harka na gala, harka na raye-raye da waƙe-waƙe, harka na social media, harka na bukukuwa, harka na kaza marasa amfani gare ka, amma ba mu ci zubar da kima da mutunci da rashin sanin ciwon kai. To za a tambaye su: kam labistum fil ardi adada sinin? Qalu labisna yawman aw ba'da yau. Yini ko wani ɓangare na yinin ma muka yi. Fas'alul adin. Allah ya ce ku tambayi dai gwanayen ƙididdiga, ina masu lissafin cikinku? Na'am, eh, ba ku ci waye ba ne, ba ku ci lissafi ba. Fas'alul adin, ina ma malamin lissafi, ku tambaye su, za su ƙididdige muku shekaru kuka yi. Qala illa bistum illa qalila. Ai kwanakin da kuka yi yan kaɗan ne. Lau annakum kuntum ta'lamun, da kun sani. Kwanukan duniya duk shirme ne. Yanzu mun ce daga aiko annabi zuwa yau, in ma yini za a lissafa, ba a yini biyu ba a yinin lahira. Ka yadda kai asaran wancan yini mai tsayi don wannan shirman? Yanzu kai shekarunka duka nawa ne? A duk masallacin na akwai ɗan shekara 90? Kun gano wannan? Ba ku nake ba, da waɗannan masu farafaran nake yi. Akwai mai wani farfaran da ya shekara 90 ne a masallacin nan? An tambayi wanda annabin Allah, Annabi Nuhu, malaman tarihi suka ce an tambaye shi shekara nawa ya kai a duniya, sai ci abin da ya gani a duniya kamar ya shiga ta wannan kofan ne ya fito ta wannan, kamar daga uwar ɗaka zuwa falo. Haka ya ga duniyan ɗungurungun ɗinta kaf, haka ya ga duniya, wanda ya shekaran 950. An fahimci wannan? To 'yan kan kadai, 'yan kan kadai shekaru 50, shekaru 50 a ce su kawai za a ɗauka. Mutum nawa ne suka shekara 50 a nan cikin matasan? Ka zauna kake wasa a bakin rijiyan da ƙarshe ita ce mahallakarka. Kana ɗakin jarabawa kuma kana bacci. Allah ya sauwaka.
Afahasibtum, Allah ya ce yanzu ku ɗin nan kuna tsammani annama khalaqnakum abatha, mun halice ku ne don wasa, wa annakum ilaina la turja'un, ko ba za ku dawo wajen mu kuke tsammani? Kuna tsammanin ruwa ta sha kun ci bilis, kawai an halice ku ne a matsayin yar bebi, kayan wasa. Tsammanin ku shine dalilin halitta ku, ba a da wata manufa ta halitta ku a haka? Fata'ala Allahul malikul haq. Allah madaukin sarki ya fi ƙarfin ya halitta a bisa wannan lissafin da kuke yi. Allah shi ne mamallaki, shi ne shugaba na gaskiya. La ilaha illahu, ba wani abun bautawa a bisa cancanta sai shi. Huwa rabbul arshil karim. Allah shi ne ubangijin hamshakin al'arshin nan. Jama'a kuna fahimtar wannan? Ko ba mu ce komi ba a abin da ya shafi mahimmancin lokaci, sai wannan aya gyat ya kamata duk wani mai ansa sunan imani ya makan shi karatun natsuwa, ya san wallahi akwai matsala. Amma kun san daɗin da muke raye, da mun mutu ne mun je mun gani, to nan ne maka makara. Kun san daɗin da muka yadda a faɗa mana don mu sauri mu gyara. Amma da a ce mutuwa ta mana gaugawa, ko muna can mun shantake mana abin da duniya ta karanta mana na biri boko, na rantse da Allah da a lokacin ne za mu lissafin dokin rano. Allah ya sauwaka. To bayanan da za mu fara gabatarwa mun kasa su daki-daki. Na farko, ida'atul waqt fi ma la yanfa. Mutum ya watsi, ya tozarta, ya sakaci da lokacin shi cikin abin da ba amfanin da zai mashi. An gano wannan? To wannan gabar ita ce za ta lidin namu zuwa ga muƙaddima ta biyu in mun karkare wannan. Shi ne magana akan alherfatu. Muna son ɗan uwa, duk abin da kake da sunan sana'a ko kasuwanci ko aiki ko ƙwadugo, za mu karkasa maka yadda za ka yi amfani da awoyinka na yini da kuma awoyinka na dare da za ka ci moriya ka amfana tsakanin duniya da kuma lahira. In ka haƙura ka bi shawaran da muka baka, za a gane ashe asaran da ka yi a baya asara ne mai yawan gaske. Kuɗi ne ka ɓata da za su amfane ka a zamanka na duniya kuma su amfane ka a lokacin da ka furfure. Jama'ar annabi, kuna fahimtar wannan? Ɓanta lokaci cikin abin da bai da amfani. Li ahamiyatul waqti wa zaman najidu anna Allah ta'ala yaqsimu bihi. Saboda mahimmancin zamani, mahimmancin lokaci, muka ga ba wuri ɗaya ba, ba wuri biyu ba, barkatai Allah madaukin sarki cikin Alkur'ani ya bibbiya rantsi da wannan lokaci da zamani. Wa zalika li bayani fadlihi wa sharafihi. Haka ko ya faru ne domin Allah madaukin sarki ya ma al'umma bayanin falalan lokaci da kuma darajan shi. Ɗaukakan da lokaci yake da bai kamata wani ɗan adam ya sasare sai da shi ba, sai Allah madaukin sarki ta ankarar da kai. Domin shi Allah madaukin sarki daga ran da ya halicce ka, ya halicce ka ne alal fitara. An gano wannan? Alal fitara shi ne za ka zo annabi zai maka wa'azi, ya karanta maka Kur'ani, za ka yadda, za ka bi. To kuma za ka samu akasi, domin ai a cikin Alkur'ani waɗannan ayoyin suke, kai kuma ka yi imani kuma an saita ka alal fitara. To sai kuma ya zamanto ko iyaye ko abokan zama ko yanayin da ka taso ya sauke ka daga fitaran.
Sai aka waye gari ƙur'anin ma dai baka damu da me ake gaya maka ba. Yau mutane abin da suke so shine a zo ana masu issoshi, ana masu tatsuniya, ana karanta masu wasu labarai na dodanni. Wannan shirman ne Genesis ɗin da ya sa aka rubuta Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an, a dawo ma'anar Alkur'ani. Yanzu misali, sai ma kawo mana ayan nan ta ɗaya da ta biyu a cikin Suratul Fajr. Allah ya ce wal fajr. Mai alfijiri? Ba mararraban da ta rabe tsakanin yini da dare ba? To saboda muhimmancin wannan lokaci Allah ya rantse da alfijir, don ka gane ka bar wani zango za ka shiga wani. Yanayin na baya ba shine yanayin na yanzu ba. Inda ka mimmiƙe kafa don ka huta, to eh, tashi, yanzu aiki ya samu. A lokacin ne za ka nemi yadda za ka rayu, a lokacin ne za ka nemi yadda za ka more a lahira. To sai zama yinin naka baka buɗe shi da komi ba. Alfijar na ketowa sai aka ce miƙe, yarka ta alfijiri, ita istighfari da ambatan Allah har zuwa kai sallan asuba. In wannan ya samu, zauna kai ta ambatan Allah har zuwa waqti shiro, sai kai zikirorin safiya. Miƙe kai nafila raka'a biyu, ka jira har lokacin sallan walha. In kai wannan za a baka lada kaman kayi umara tare da manzon Allah. Wannan lokacin gaba ɗaya ka tozarta shi. Wani na nan ya zauna ya ci moriyan wannan kaɗai ba zai ba, ya ji ya kwanta. Bayan walfajir ta bayyana, ta fayyace bambancin baccin ɗazu da na yanzu. Yanzu ɗazu aka ce ka huta kai bacci. Na'am, ayoyin hutu cikin dare duk mun san su, sai baka amfani da wannan ba. Yanzu alfijiri an tada tsiminka ne, akwai abubuwan da za ka yi da za su amfane ka, sai zama kai ba ma wannan ne ke gabanka. Wani yana can yana sauraron mai labaran ƙasashen waje. Samma'una lilkadhibi akaluna lissuhuti. A sa ma damuwa da kunci kullum, ranka da gunzuma yana ɓaci, da kuɗinka da lokacinka ka ɓannata, kana son wai kai sai ka je mai duniya ta kwana. Ina ruwanka? Bakwanta rikicin. Sai ce wa layalil ashar. Allah yana rantsuwa da dararen nan guda 10. Kaga yini da dare duk suna da mahimmanci. Wasu darare ne layalil ashar? Wannan in mun zo karatu akan Almuharram za mu yi magana a kansu. Amma yanzu almuhim ka gane mahimmancin rantsuwa da lokaci da Allah madaukin sarki ya yi don karke sakaci da lokacinka. Lokaci tafiya yake, lissafi kake yi, ƙididdiga kake yi, me zai amfanar da kai, me ba zai amfanar da kai ba, ka ture shi. Haka ya ce wallaili idza yaghsha wan nahari idza tajalla. Allah yana rantsuwa da dare a lokacin da ya rufa da duhu, yana rantsuwa da yini a lokacin da ya baza hasken shi. Yini dare daban da yini, yini daban, dare daban. Ya ce wallaili idza yaghsha wan nahari idza tajalla wa ma khalaqa dhakara wal untha inna sa'yakum lashatta. Yanzu kaga dare yanayin shi daban da yanayin yini. Abin da ake da dare daban da wanda ake da yini daban, iri ɗaya ne? To haka halittar namiji da mace daban-daban ne. Ayyukansu ma da aka ɗora ma kowa to daban-daban ne. Ita mace 'yar zaman gida ce, ta kula da gida, ta gyara abin da aka samu. Namiji ɗan gwagwarmayan waje ne, ya je ya nemo yadda za a rayu, na'am, domin al'amari ya saisaita.
Idan ka zauna ka ɗauki ɗabi'an mace a rayuwanka da na iyalanka, to iyalanka za su zama 'yan rakiya a duniya. A lahira za ku tashi 'yan alakoro, miƙewa za ka yi. Ko an fusa kuma wa ahalikum nara, ka kare kanka da iyalanka daga wuta. Aiki wurjanjan, bayanai na gaba. Jama'a, muna fahimtar wannan da kyau ku? Haka ya ce wa duha, Allah ya rantse da hantsi. Kaga an rantse da asuba, an rantse da yini, an rantse da hantsi. Na mabuɗa yini ko? Sai ce wallaili idza saja. Allah yana rantsuwa da dare a lokacin da ya kunno kan nan, almuru kenan ko? To Allah ya rantse da shi. Sannan ba a tsaya ba, ka ce wal asr, an rantse da zamani ko lokacin sallar la'asar. Innal insana lafi khusr, lalle ɗan adam yana cikin me? Hasara. Duka al'insan, duk ɗan adam yana cikin asara, sai Allah ya ware wasu. Illal ladina amanu wa amilus salihati, sai waɗanda suka yi imani. Kuma a baya mun gaya maka, ba wanda ya san mahimmancin lokaci irin wa? A irin mumini. Ai kai mumini banda kai cin wannan asara. Kun gane? In dai kai mumini ne, ka yadda kuma kana ji da imanin, imanin ya dahu, ya nuna ya libis, to baka cikin ji Qur'ani. Illal ladina amanu, sai ce wa amilus salihat. Kaga ka'idan imanin ba wai ka zauna kawai, eh to ni mai imani ne, eh mu ne mumini, eh haka ba baje ba ne. Mun gane ka'idan, sai kai aiki na ƙwarai. A ɓangaren da ya shafi rayuwanka na duniya, na samun kuɗin da za ka rayu, aikin da kake na ƙwarai ne? In a to kai mumini ne. Shi mumini baya aikin banza, baya aikin gado, bai aikin baban giwa. Aikin da kake wajen ka samu kuɗi a duniya don ka samu rufin asiri da kai da iyayenka da iyalanka da 'yan uwa da aminanka na arziki, aikin nan na banza ne, to kai ba mumini ba ne. Shi mumini bai aikin banza. Shi sa za mu yi maka magana akan sana'o'i da ayyukan yi domin ka yi ci moriyar lokacinka da zamaninka, domin a lokacin da jikin zai gaji, domin ya ce wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalqi, duk wanda muka rayar da shi to za mu tawaye halittan kaɗan kaɗan. To lokacin da halittan za ta rankwafa, to wani tsari kai mata? Amalu salih kake yi a duniya wajen samun yadda za ka rayu da kai da iyalanka, to kai mumini ne a ɓangaren duniya. Sai kuma abin da zai biyo baya bayan rayuwar duniya ta kai ƙarshe. Kun gano wannan da kyau ku? Domin ka sani, kai ɗan adam da Allah maɗaukin sarki ya halicce ka, bai yi ka don ka ƙare ba. Zango-zango ne rayuwanka take. Zangon farko, zamanka cikin mahaifa. Zango na biyu, da ka shigo nan gidan duniya. Mahaifan mahaifiyarka reception ne na duniya. In rayuwan ta ƙare a duniya, zangon ta ya kai, to za ka je reception ɗin lahira, shine kabari. In kai isa lahira kuma, rayuwa ce abadi, kai ɗin ne za a tayar. In ka ba Allah, ka ci moriyan wannan biyayya a aljanna. In ka bijire ma Allah, ka sha ƙuba a wuta. Jama'a, mun gane? To za ka duba ga ayyukan da kake yi a nan gidan duniya a matsayinka na mumini, kana yin aikin da za ka samu sauƙi ne a lahira? Eh, to kai mumini ne. Yanzu ka ci maki biyu: imani, aiki na ƙwarai. Wata waso bil haƙƙi. To kuma bayan ka san ilimi a matsayinka ne mumini, to sai ka yi wa'azi a ba Allah da dokokin shi, tun daga karan kanka har iyalanka, har wanda yake da alakan zama da kai. Ba za a ga ɓanna ka ce a su ta juyo ko ɗibo da zafi bakin shi. A to kai ba mumini ba ne. Shi mumini bai yarda da wannan ba. Zagi, duka, Ɓatanci, hantara, tsegumi, zagon ƙasa, hassada, kushe, waye waye. Mumini bai ja da baya wajen faɗa ma al'umma gaskiya. In ko kaga ka ce kai mai imani ne, ayyukan duniyanka ka gyara tsaf, maki ya kai 100, aikin lahiranka ka yi su da kyau, maki ya kai 100, amma kuma kana kallon ɓanna kana shiru kana barinta, to har yau kana tawaya da imaninka, cikin asaran can kafanka na ciki baka fita ba. Sannan wata waso bis sabar, in dai zaka ce ma mutane abin da kuke ba kyau, Allah sai ka yi haƙuri da su. Wani ba gaira ba dalili kawai zai tsane ka, iya ta zagin ka, yana cin mutuncinka. Wani fa wallahi bai taba ganin ka ba, amma an kai mai labarin cewa kai ba mutumin kirki ba ne, kai macuci ne, kai baka da mutunci, kai baka da tausayi, kai kaza ne, kai kaza ne, haka kawai ya addabe ka, kuma wallahi wa'azi ya jawo. An gano wannan da kyau ku? Wani ba bai taba mu'amala da kai ba ko ya san ka. Wani bai taba jin karatun da kake cewa da kyan ko ba kyan ba, daidai da minti 30 bai taba ji ba, amma an kai labarin cewa kai ɗin nan ba na kirki kake ba. Me yasa ya yadda? Bai yi amfani da lokacin shi ba. Don lokacin da yake sauraron wancan tsegumin, da yi amfani da lokacin, da tsegumin bai shiga kunnin shi ba, ballantana ya mashi illa, ballantana a haɗa mai buhunan dakon zunubin da zai je da su lahira. An fahimci wannan da kyau ku? Shi mumini na wanke zuciyar shi ne da kowa so yake zauna lafiya. Wane ka yi malaifi, to kai da shi, ni ba ruwana. An gano wannan? Shi yasa Qur'ani ya hana mumini zama mazaunin tsegumi. Wa imma yunsiyannaka shaytanu, in ka zauna sai shaidan ya mantar da kai hanin da aka yi maka, sai ce fala taq'ud ba'da dhikra, kar ka ci gaba da zama bayan ka tuno, maza ka bar wannan wajen. An hana. Jama'ar annabi, kuna gano wannan da kyau ku? To ku kalli muhimmancin lokaci da Allah ya rantse da shi. Duk wanda bai kula da waɗannan lokutan ba a bisa wannan tsarin da muka yi, sunan shi ɗan asara, in ji Allah. Innal insana lafi khusrin. Duniyanka baka santa ba, ballantana lahiranka, to sunanka ɗan asara. Allah ya sauwaka. Wal waqtu yatamayyazu bi umurin la yakunu fi ghairihi. Kun ga lokaci to ya sha bamban da duk wani abin da ba shi ba. Mun gano wannan? Yanzu wannan lokaci a duniya akwai abubuwa da yawa. Na farko, malai ce annahu aghla ma fil wujud. Lokaci ya fi komi tsada da daraja a duniyan nan, ba abin da ya kai shi. Inda za mu tambaye ku kuma mu nemi ku ba mu ansan tambayan mu, ku aje maganar lokaci da muka ce yanzu ya fi komi tsada da daraja. Da Allah, me ya fi komi daraja a duniya? Na eh, a kan ce ban da shi lafiya. Me fi komi? Me fi komi daraja? Ba gaskiya kuke ba ne, kuɗi ne. Ƙarya kuke, duk abin da kuka faɗi ba gaskiya ba ne. Wai ƙoƙari ake a kauce kar mutum ya faɗa in ce ba daidai ba ne. Don Allah jama'a, kama cire kowa a duniya, ka ɗauka Najeriya ita ce duniya. Da Allah, mai ɗan Najeriya ya fi so, ya fi daraja a wajen shi? Na ba kuɗi ba ne? Akwai wani comedy da na gani, an tambayi wani, an ce mai kafe so? Ya ce kuɗi. Aka ce a je su gefe, mai kafe so? Ya ce kuɗin can da aka aje a gefe. Kun fahimci wannan? Wannan shine real ɗan Najeriya, kuma shine mutum sosai. To bari in gaya muku, a cikin kuɗi wata dukiya ce tafi daraja? Zinari.
Mun fahimci wannan? To lokaci ya fita, lokaci ya fi kuɗi. Karka yi wani maka wasa da lokaci. An fahimci wannan da kyau ko? Faqad akhraj al-Bukhari an Ibn Abbas radiyallahu anhuma an an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama annahu qala, annabi ya ce ni'matani magabunun fihi ma kathirun minan nas. Kun ga ni'imomi guda biyu, to ana mamayan mafi yawancin mutane a kansu. Ni'imomi ne manya-manya masu daraja, to amma an mamaye da yawa daga cikin mutane sun yi asaransu. As-sihhatu wal farag, lafiya da kuma dama. Mun gano wannan da kyau ko? In kana raye, ababe guda biyu suke gudanuwa tare da kai. Kana da daman yi kaza, kana da daman barin kaza, sannan kana lafiya tare da kai. To ci moriyansu tun kafin daman ta subuci, ci moriyansu tun kafin lafiyan ya kwaci. An fahimta? Yanzu ba kana da daman ka zauna ka ji tafsiri na asuba ko na la'asar ko na bayan ashan da sauransu ba, wallahi dama ce. Akwai wanda bai da daman, yana can gidan yari. Akwai wanda a lokacin yana can club. Mun gano wannan? Akwai wanda ba gidan yari ba yake, yana can asibiti kwance. To kai kana da lafiya, kana da dama, ka ƙi cin moriyan wannan, kuma wallahi sai sun kwaci. Ya ƙulu Ibn Qudama rahimahullah, al-Imam Ibn Qudama al-Maqdisi, Allah madaukin sarki ya ji kanshi, ya ce wa Ibn Qudama wani babban malami ne, hamshakin malami fitacce, shi ya rubuta littafin Almuguni ɗin nan. Ya ce kullun nafasin, kun ga numfashi ɗaya, jauharatun nafisa, to wani kwandage ne mai darajan gaske, la adlun laha wala khalafun laha, ba abin da ya daidai da shi, ba abin da ya kai shi. Numfashinka ɗaya ya fi kilo 1000 wallahi na zinare, ba abin da ya kai shi. Numfashi ɗaya da kake shaƙa ka hura, wallahi ba abin da ya kai shi, don ba wanda zai iya samun maka ji shi. Yanzu numfashi nawa ka yi daga zamanmu zuwa yanzu? Nawa ka biya Allah? Amma yau da za a kai ka asibiti ka samu matsalar sarƙewar numfashi, to numfashin na Allah ne aka tattara aka zuba a cikin wani buhu. Likita ba zai ɗana maka wannan oxygen ba sai kai me? Sai an biya shi. Kuma wallahi ba nashi ba ne, na Allah ne. Yanzu numfashin da kake shaƙa ka zubar saboda lafiya, saboda daman ka yi, kana wasa da shi. Sanda baka da lafiya, Allah ya cire maka daman numfashin, za a taimaka maka dan rayuwan ta ci gaba. To ɗan uwanka ne mutum fa ya ce wai yana aiki ne dan ya ceto rayuwanka, bai baka wannan numfashin na Allah da ya tattara a cikin bokiti har sai ka biya shi. Bai kamata gaba Allah ba da yake maka komi kyauta? Bai kamata ka amfani da damanka ba? Dan adam, me yasa baka da lissafi? Jama'a, kuna gane waɗannan bayanan? Suna shiga su zauna inda muke son su samu mazauni. Ku yi nazari. Na biyu, ma ce kullum lahazatin tamurru, duk wani sekon ɗaya da ya motsa daga cikin rayuwanka, tudunika min ajalika, Allah ya kusantar da kai ajalinka yake yi. Wa tub'iduka an amalika, sannan yana nesanta ka da gorace-goracenka. Yanzu da za mu zauna nan, kowa a ba shi dama ya ji tsoron Allah ya faɗi me yake so a duniyan nan, Allah kaɗai san gorace-goracenmu. Ni dai a banna ƙarshe Don gurin da nake da shi sai Allah. Kun gano wannan da kyau ko? Yana za mu ce ma liman gashi nan kusan hura mai tashi, a ci algafarta malam da Allah, gurace guracen ka na duniya muke son ka gaya mana. Malam Ibrahim, liman ya fi ka guri wallahi. Gina kike ɗanyen matashin nan, wallahi ya fi ka. To saƙon ɗaya, numfashi ɗaya da ka shaƙa ka zidda, ya kusata ka da lahira, ya jin fidda ke daga duniya, kuma ya fitar da ke daga amincin gurinka gaba ɗaya. Mun fahimci wannan? Ya ƙola Alhassan albasari, babban malami, sayyidu tabi'in, al'imam Alhassan albasari ya ce: yabna Adam, ilam, kai ɗan adam ka sani, annaka ayyamun ma'aduda, kai ɗin nan wasu 'yan kwanuka ne ƙididdigaggu, kwanuka ƙididdigaggu. Wallahi za a iya lissafa kwanukanka. Na gwana yan lissafi, ku sa mana lissafi a wayoyinku. Suka ce kwana shekara ɗaya kwana nawa? Ku samun 360 don girman Allah. Ku ka lissafa 360 so 80, ya kai miliyan 1? Kwana nawa? Dubu na kwana 28,800. Eh, 360 ba shi ne shekara ɗaya ba? Na ce so 80. Kai da ka shekara 80 a duniya, ka ji ba kai kwana 30,000 ba, baka kwana 30,000 ba. Kwananka 28,800, in ji malamin lissafi. Mun gano wannan? Shi yasa al-Imam al-Hasan al-Basri ya ce kai dan adam ka tsaya kai lissafi da Allah, ka natsu, ka tara hankalinka waje ɗaya da Allah. Kai mai hankali ne kuma ka san muhimmancin rayuwanka. Kwanukan ka ko ƙididdigaggu ne. To don Allah, wanda ya shekara 50 ya mutu, ya kai waɗannan kwanukan? Wanda ya shekara 30 fa ya kai? Yanzu wanda ya shekara 100 ya kwanta ya mutu, dududu kwanukan da ya a duniya ba su wuce kwanuka 36,000 ba, ma sun kai 36,000 yi kwana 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 36,000. Akan kwana 36,000 za ka ja ma kanka matsala? Kuma ka shekara 100 kenan. Kuma shekara 100 da ka yi, dukkanin shekaru 100 ne masu amfani a gare ka? Daga haihuwanka zuwa balaganka kwanuka ne marasa amfani a wurinka, don baka san kanka a lokacin ba. Daga lokacin da shekarun tsufa suka zo, lokacin kai da kanka ka san sunanka mai kallon alan nas. Kowa ya san wannan ai. Kai kayan ƙari ne kawai, kwanukan amfanin kaɗan ne. To al'imamul Hassan al-Basri yana jawabi, ɗan adam yana ce maka ka sani kwanukan ka ƙididdigaggu ne. Fa'iza marra yawmun marra juz'un minka. Wallahi ne ɗaya na tafiya, wani yanki naka ya tafi, minus ake yi. Yanzu wanda yake da kwana 28,800, jiya an cire mai ɗaya, saurana yau an cire ɗaya, saurana. Ka ƙaddara malam sa mana lissafi, mutumin da zai kwana 28,800 yanzu sai ya kai ya shekara 50, sau kwanan shi nawa ya rage? An cire kwana 50, an cire shekara 50, kaga abin da ya rage mai a duniya shekara 30. Eh, to 360 so 30 nawa zai rage a kwanukan shi? Kuna gane lissafin? Za ka shekara 80 ne, mun ce kwana 28,800 za ka yi a duniya dudu ka mutu. To sai ya zama A shekara 80 ɗin ka cinye 50, saura 30. To kwana 360 so 30, saura kwana nawa ka rage a duniya ka tafi? 10,800. Kwana 10,800 da rage. Kuma kana ƙara kwana ɗaya yana sauka, yana sauka, yana sauka, yana sauka. Kai dan Allah dan adam mu natsu da Allah, mu daina yaudaran kanmu. Jama'a, wannan shine filla filla, ba jawabin da ya kai wannan. Kai Allah ka saka ma al-Imam Ibn al-Hasan al-Basri da gidan aljanna. Wallahi ya an karar da mu. To kaga wanda bai zai kai shekara 80 ba, yanzu ya shekara 50, kwana nawa ya rage mashi? To sai ce wa idza marra al-juz'u, in wani yanki na rayuwarka yana ta tafiya ana cirewa ɗaya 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 ɗaya, fa sayamurru kullu, ana tafi dukkanin sauran ma za su tafi. Wa anta ta'alam, kai ka san wannan, to fa'amal, yi aiki. Ka san yankin rayuwarka ne ke ta tafiya, shuɗewan yini da dare ko? Eh, to yi aiki. Kai aiki don makomanka, yi aiki don makoman iyalanka, yi aiki domin ka samu sauƙi da sassaucin rayuwa kai da iyalanka da iyayenka da abokan arzikinka. Wallahi shantakewa jama'a ba namu ba ne. Al'imam Ibn Qudama sai ya dawo, Allah ya ji ƙanshi, ya ce wa alam, ɗan adam ka sani annan muddata hayatuka, kaga tsawon rayuwanka mahaduda, wallahi ƙididdigaggu ne an lissafa su. Wa anfasuka ma'aduda, numfashinka ma ƙididdigaggu ne. Wallahi in ka samu likitoci za su gaya maka a duk minti ɗaya in kana halin rayuwa da lafiya tsaf, to numfashi guda kaza kake. To ka ji gaya can ya ce numfashi 15 ɗan adam yake a minti ɗaya ko saƙon, a minti ɗaya numfashi 15. Tab, to har yawan numfashin kan an so a irga maka nan za a irga maka. Minti 60 ke awa ɗaya, sai ka ce 15 so 60. Eh, in ka san wannan sai ka ce awa 24 ne ke kwana ɗaya da yini ɗaya. Za ka iya sanin adadin numfashin da ka yi a kwana ɗaya. Za ka san numfashin da za ka yi in za ka shekara 80 a duniya, ta za ka san su. Shi yasa ya ce a lissafa suke fa, kaga ba a je ko ina ba. Na'am, ga likita ya gaya maka numfashin da za ka yi a duniya, duk minti ɗaya wani numfashi 15 muke yi. To sai ya ce fa kullun nafasin, ka sani kowane numfashi yanqusu min bihi juz'un minka, to wallahi ana tauye maka wani yanki ne naka. Duk numfashi ɗaya da kai dropping kake yi, ashe duk minti ɗaya ƙasa kake koma, matsan kabari kake yi, fuskantar hisabi kake yi. To ɗan adam me zai sa kai wasa da wannan? Wa sadaqal qa'il, wanda ya wannan baiti ya kyautata, ya yi gaskiya da ya ce inna lanafrahu bil ayyamu naqta'uha wa kullu yawmin madi yudni min al ajali. Yace inna mu ɗin nan lanafrah, farin ciki muke yi, bil ayyami naqta'uha, game da kwanukan da muka yi. Ka gana birthday wa mutum ya shekara 80, 70, 50, 100, wai an taru ana murna wai ya kai shekara kaza. Sun taru suna murnar tafiyar ka lahira ne. Idiot, baka sa abin da kake yi ba. Mun gano wannan da kyau. Za ga manya da gemu da farin gemu fa, wai sun yi taro suna yanka kek, wai ana masu murnan wai sun shekara. Ya ce wani murna muke yi, muna rage rayuwar muna kutsawa cikin kabari. Wa kullu yomin, kaga duk lokacin da ya wuce, yudni min al-ajli, yana kusanto ka da ajali ne. Jama'a muna fahimtar wannan? Ya kamata mai sakaci. Eh, yanzu duk wanda yake nan wajen, mu dai matasa kar a samu a lissafi don Allah. Dattawan nan, duk wanda ya farin gemu yanzu Kana cewa kana sa ran zaka shekara 30 nan gaba, zai ce anya kawo kwana 1000 da wani abu kenan, 10,000 da wani abu. To ko 10,000 aka baka ce kullum ka kashe ₦1, kai ka san da wuri za su kare ai. Shi yasa mu shiga taitayinmu, mai lissafin abin da ya kamata mu ci moriyan shi, wallahi kafin dama ta ƙwace mana. Allah ka sa mu ci moriyar rayuwarmu, Allah ka sa mu ci moriyar lokacinmu, Allah ka sa ya amfanar da mu duniya da lahiranmu. Allah kar ka bar mu da iyawanmu da damanmu. Allah ka sa hannu cikin al'amuranmu. Allah ka rufa mana asiri. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.